Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 61. Cikin kuka na ce, Allah kaɗai da mama suka san dalilin wannan haɗin da suka yi mana. Amma da zaka daure ka auri wacce tafi dacewa da zama a matsayin matarka, hakan zai matuƙar saka Anta Amira farin ciki a rayuwarta. Hankalin shi ya matuƙar tashi a lokaci guda ya ce, tabbas Allah ba zai yafe min ba Fatima, tunda ni ne ya kamata na ɗaukaka ki a idanuwan mutanen duniya. Tun farko Fatima, amma na kasa yin hakan. Matsalar dinna ne da na kasa fitowa fili na nuna cewa ina matuƙar son matata, ba tare da duniya na mata kallon wacce aka tilasta min da ita ba. Dole ne komai ya canza daga gare ni, yadda kowa zai iya fahimtar Fatima ta wuce yadda suke tsammani a gurina. A hankali ta ko zuwa inda nake a tsugunne ina kuka, shi ma ji yake kamar ya fashe da kuka a lokacin. Ya dago tare da ƙoƙarin miƙar da ni tsaye, rungume zuwa jikin shi muka zauna saman bakin gadon shi a haka. Ya ce, Fatima, ki kwantar da hankalinki, ki saurare ni. Daga ni har ke zan iya cewa haɗa ma kai, amma kuma ba bisa kuskure ba. Maji ta fahimci ƙiyayyar mu ba ƙiyayya bace ba, illa ƙauna ce mai wani sabon launi ta hango. Ta hango abin da ba za mu iya hangowa a kanmu ba ne ba a lokacin mu. Fatima, komai na ya canza a rayuwa na a ɗan zaman da muka yi da ke. Tunani na, yanayi na da komai na yanzu ya canza ma a ɗan lokaci guda. Don haka ki fitar da zancen su Amira da wannan Salman a ranki. Ki mai da lamarin ki ga Ubangiji ki, dan shi yafi mu sanin me ke ɓoye, yafi kowa sanin abin da kuma mu ba mu sani ba gabaki ɗayan mu. Sannan ina son ki saka a cikin ranki daga yau ni Umar Faruk Sanda. Ina son ki Fatima, ina ƙaunar ki fiye da tsammanin ki Fatima. Ki alheri ce babba a gare ni, don ko ni na tabbatar da hakan da kaina. Ina miki so na haƙiƙa Fatima, wanda ban taɓa tsammanin akwai wata mace bayan uwata da zan yi wannan irin son ba a duniyan nan. Ni Umar Faruk na yi alƙawari har ga Allah zan riƙe amana da mahaifana da naki suka bani a kanki. Zan taimaka wa rayuwanki na ga kin yi abin da kika yi niyyar yi. Zan taimaka miki ta kowace irin hanya in ga burinki ya cika akan komi. Ki sani ya isa daukinki na yi miki alƙawari Fatima. Muddin muna raye insha Allah zan miki komai, don wannan Umar ɗin zuciyar shi da gangan jikin shi, wannan ƙirjin da kike son kwanci a kansa duk naki ne ke kaɗai Fatima Zara. A kullum zaki kwanta a kansa kuma zan share miki hawayenki hatta inda baki zata ba ma Fatima. Fatima, muddin ina raye duk abin da ake so zan maki. Don haka ki share hawayenki. Umar naki ne, babu wani wanda zai shiga rayuwarki ni da ke. Sannan a hankali muddin ni mijinki ne, kina a matsayin matata, zaki ga gurina, zaki ga gurinki suna cika, zaki ga burinki suna cika ɗaya bayan ɗaya. Yana ɗan buga min bayana yake faɗin, Sadauki naki ne, zan maki duk maganin matsalolinki, don zan share miki hawayenki ne gabaki ɗaya. A hankali na dawo kaina na ƙara shigewa cikin jikin shi ina faɗin cikin kuka, na gode yaya Sadauki, Allah ya bar min kai a rayuwa na, ya ba mu haƙurin zama da junanmu. Ya ce amin Fatima, ni ma na gode Fatima da kika fahimce ni a cikin sauƙi. Tashi mu je ki bani abinci na ci, yunwa nake ji. Ban ci komai ba tun jiya da safe, don kawai na zo na ci girkin yar matata na ji daɗi. Murmushi na tare da miƙewa yana gaba yana bi ni a baya muka je falon, sai da ya zauna na zuba mishi abincin ya fara ci. Miƙewa na fara gyara falon da suka ɓata kace-kace, wanda a kullum sai na gyara shi fiye da sau uku suna ɓatawa. Ina ci abinci yana kallo na a fakaice na tunanin ashe zancen da Bashar ke faɗa mai Fatiman shi ta koma kamar boya a gidan kan akan Amira gaskiya ne. Bayan suka kamshi ko ina ya fito da ya miƙe ya dawo saman kujera yana waya. Ɗaki na shiga na ƙara wanka na gyara jikina ta na fito falon ina ƙamshi. Inda yake zaune da fada hannu ya min nuni da na zo saman kujerar da yake kai na zauna. A hankali kayan saman jikina yana waya yana wasa da faɗin jikina a hankali. Yana gama waya yake cewa, idan ki huta zuwa dare ki buɗe kayan nan da na zo da su. Naki ne sun fi yawa daga ciki, sauran zaki iya zaɓawa Maryam da Amira, sai kuma wanda kika so a bawa. Nace mai mama fa? Yace atamfa Holland ce suna nan zaki gansu, ke ma ki zaɓa tunda na ga kina son su sosai, amma ki min ɗinki da zai fitar min da suraki a fili. Nace kai a baya abin da ake faɗakar da mutane ba a san ana yin shi yanzu shine zaka ce in yi? Yace a ai ni zaki sawa ba ko wani ba, ba kowa zaki wa kwalliya ba, ni zaki ma. Nace an gama yaya, in dan wannan ne kawai. Miƙewa na shiga fitar da kaya ina matuƙar yaba yadda ya iya zaɓen kaya haka kamar mace. Gaba ɗaya gidansu sai da na fitar da na kowa da nashi, kowa da nashi kasan, har yaran momi da suke ƙanana sai da suka samu tsaraba. Haka yasa na fahimtar tafiyan da yayi akwai sa'a sosai a cikin shi kenan. Don haka yake duk idan ya tafiya da yayi nasara za mu sha tsaraba masu tsada mu ma a gida. Ranar kan na jiki a gurin yaya sai dai daure wanda na yi kawai, don yanzu na fara sabawa da halin shi. Da safe bayan mun karya ne ya fita zuwa kai tsaraban gida bayan na rubuta wa kowa sunan nashi a yadda zai gane. Ranar kowa ya fahimci na fara jan ragamar aure na a gidan Sadauki don ganin kayan kowa da sunan shi a jiki. Ɗakin su Umma cewa mama Asiya ta yi, wai ko kin gane cewa wannan yarinya ita ce ta zaɓa wa kowa kayan nan, don ga sunan kowa a jikin su. Rukayya ta tare su da cewa Amma kuma mama, ai atamfan duk suna da matuƙar kyawu wallahi, don ni sun bani sha'awa sosai wallahi. Ke rufa mutane baki, me kika sani? Ba sai ta zaɓi na iyayenta ya fi kyawu ba ta ba mu marasa kyawu ba. Ya ba mama, wallahi ya kafa bai da kyawu fa, ina laifin Fatima? Gidan su yaya ko tsoki sun taɓa kawo muku ne? Ya kamata ku daina irin wannan halin wallahi, in ji yayi Sagir. To sannu ubanmu, in ji Umma. Yan uwan naka zaka gori kuma dan bakin kwaɗayi irin naka? Mashayi ne dai, ba wata tsiya ba can, don har yanzu ba fasa haye ba. Ai tana cikin faɗin haka suka ji hayaniya daga tsakar gida. Nafisa ce ta yi mugun sha take ta watsar da duk abin da ta gani a waje, da sauri suka fito har da su mama da ke ɗakin cikin tashin hankali. Ga kayan jikinta ya fitu fitu, sai ashar take zuba tana faɗin, na gane duk munafukai na gidan nan don babu wanda ke so na. Sai kuma ta sa wani ihu kamar wata 'yar daji da ta je farauta, ta ce yau zan ci kazar uban duk wanda ke gidan nan, munafukan banza da wofi kawai. Kuke nan kullum ku shige ɗaki kuna ƙulla yadda za ku kashe UF ko? Ohoho. Oh, UF ko ya fi ƙarfin ya fi ƙarfin ku wallahi. Sai UF up up UF. Buga mu je yayana, ikon Allah. Umma ta fito ya ɓaci Nafisa tana faɗin, Nafisa, abin da ake kuma ya koma hauka ne ko me? Ta ce Umma, ni ke ce ma mahaukaciya? Yau ko zan gwada miki ni ma na zama mahaukaciya ne a gidan nan. Sai ko ta ɗauko taɓarya da ke yashi a tsakar gidan ta yi kan Umma gadan-gadan da shi. Ganin da gaske za ta rotsa Umma ne sa Umma juya da gudu, sai ko ta faɗi ƙasa. Gab da ta rotsa mata, Sagir da ke ɗaki ya fito jin yadda kowa ke ihu yayo kanta ya kai mata shuri. Sai da ta faɗi ƙasa ta kife bakin ta ya fashe. Ƙara ɗaguwa ta tana faɗin, wallahi yau sai na kashe ka a gidan nan, ni zaka daka haka? Ƙara ɗaguwa ta tana faɗin, wallahi yau sai na kashe ki a gidan nan. Ne ya same ta ta jibga sai da aka tare shi. Gana haka yaran momi suka saka ihu mace za su zuwa ɗakin ta ɓoye su a ciki. Yaran da sun tsorace Umma ta yi ta tashi a beki, kafa ya riƙe mata, ashe ta yi targaɗe ne ba a sani ba. Gana haka yaran da suka saka ihu suna kukan neman taimako ga uwar tasu. Mama Asiya ta buga mai gidansu waya ya zo gida babu lafiya, suna tare da Sadauki da ya je gurin shi a kasuwa. Tare suka iso gidan cikin ruɗewa, gashi an taru akan Umma sai hawaye take tana jin kamar za ta mutu. Mami da dawanta kenan ta samu wannan tashi hankali, ɗaukan mama aka yi da zuwa asibiti, Sadauki da Sagir da mama. Yaran mami suka fito ɗaki a tsorace suna ganin uwarsu suka yi kanta suna kuka. Ta rungume su tana faɗin, yau kuma wannan ibtila'i ne ya zo mana a gida haka, kai Allah ya kyauta kawai. Nafisa na cikin ɗakin uwarta sai ashar take ta zuba da tonan asiri wa uwarta. Alhaji yana tsaitsaye zuba sai karyo mashi yake da tashin hankali. Mama da mami suka nufe shi suna cewa ya shiga ciki ya zauna kada kuma ya jawo kanshi wata matsala. Sai wani lokaci aka dada Umma duk da ta jigata ga uban bandeji da aka lailaye mata kafan da shi. Baba na jin muryar sun dawo ya fito da sauri ya ce, Atika, kada ki shiga min gida, ɗauki mahaukaci yar ki bar min gidana. Cikin tashin hankali aka shiga bashi haƙuri, amma ina, ya hau baji babu gani. A lokacin da ƙyar Sadauki da su mama suka samu ya koma ɗakin shi. Umma ta ce tana kuka, ai dama na san sheri ne wallahi, sai Allah ya isar mana duk wanda ke da hannu a cikin lalata min rayuwar yarinya ta. Kai ka ji kuma wata wata wai za ta wa zai wa Nafisa wani shiri kuma ga abin kware ba ya masu ba sai ga wannan barkatatan taki. Haba Hajiya Kubra, a dai bar zancen dai, ai Allah ba a zalimin kowa ba ne ba, duk mai yawa wani shari ai zai girbi abin shi tun a nan duniya, don Allah baba bai barin bashi yanzu. To tashi hankali dai a gidan Sadauki haka aka kai dare a cikin shi, sai da ƙyar ya shiga ɗakin ya lallashi Nafisa da ke ta faman hauka. Aka samu ta yi barci bayan irin tona asirin da take zuba Umma da mama. Kawai tana kiransu da munafukai masu bin boka da malamai. Aka yi da gida ran shaɓace, ni ma ina ɗaki na shigowar shi. Misalin ƙarfe 8 da wani abin na dare. Na fito daga ɗaki na sanya cikin wasu ƙananan kaya da ya sawo min a cikin tsaraban da ya zo min da shi. Ina fitowa ya sako min manyan idanuwan shi har sai da na ji kunya haka ɗin da ya mun. Sanda zuwa na mishi don shi idon shi a kaina ga damuwa kuma ƙarara a fuskarsa. Gefen hannun kujera da nake kai zauna tare da na zauna tare da cewa, yayana, me kuma ya faru ne daga kamar kana cikin damuwa? Murmushi ya a fili amma a zuciyar shi mamaki yake da nake saurin fahimtar halin da yake ciki a koda yaushe. Ya ce babu komai Fatima, dan matsala ne kawai aka samu a gida. Da sauri na ce subhanallahi, in jin ba da mama ba dai ko? Ya murmushi ya ja wani zuwa jikin shi yana cewa don mama ce kaɗai take a gidan ko? Na ce cikin murmushi ba haka ba ne ba yaya, ban da san a ce wani abin ya samu mama din ne kawai. Ya ce yana sauke numfashi. Umma ce dai da Nafisa kawai ta dan shawo ne ta zo gida tana haukar ta har ta jima Umma din ciwo a kafanta. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana sauƙi a wannan al'amari. Oh, ita anti Nafisan ba ta da ranar gyara rayuwarta ne wai? Ba ta ganin cewa ita mace ce al'amarinta daban yake da maza? A jin zuciya yayi ya ce zan samu lokaci ai da zauna da ita don na dan fahimtar da ita ko Allah zai sa ta gyara halinta, Amma gaskiya abin bai yi ba wallahi. Allah ya kyauta da shi tare da numfasa na fara tunanin a nan halin rayuwa, wannan halin rayuwa na shaye-shaye game dai a cikin ta, don ban sani ba ko hali shi mutumin na yake, ban sani ba ko a wani hali mutumin na yake shi yanzu, ko ya daina ne ko yana cikin tsumbul oho. Jini ya ja min hanci na, shi yasa na sake numfashi. Jini ya ce, kina tunanin naki mijin ne ko? Murmushi na ce, ai ina mijin Allah ya kawo mai sauƙi da sauyi a rayuwar shi. Nafisa da nake tausayawa kawai da sauran al'umma masu irin hali irin nata. Idan kin gama tunanin naki, ni ma sai ki taimaka min da ruwan wanka na watsa ko zan ji daɗin jikina. Miƙewa ne sai na ji ya ƙara jawo ni na koma jikin shi, jikin nashi yake cewa, amma fa za ki cika ladanki don ke ce za ki min wankan, don ban jin lakan da kaina ko kaɗan. Da sunan ɗan jiyo ina kallon shi sai yake cewa, eh haka na faɗi ko baki ji ba ne ba. Na ce amma yaya gaskiya, sai kuma na shiru. Ya ce to shikenan bar na haka nan na kwana da dauɗa. Ji abin da ya faɗi sa jikina yayi sanyi, haka nan miƙe na nufi ɗakin nashi. Muryar shi ya saki murmushi ya saki tare da bin bayana da kallo kawai. Sai na haɗa ruwan wankan na ajiye brush ɗin da na matsa makalin da soso da sabulun wanka na fito daga bayan. Yana zaune a inda na bar shi a falon, na ce a sanyaye, na haɗa yaya. Ya ce okay, sai na ga miƙo min hannayen shi alamun na kama shi ya ɗaga kenan. Murmushi ne na ce ina ni na iya tayar da ƙato ɗan ƙwallo haka kullum cikin motsa jiki. Dariya na bashi ya ƙara miƙa hannayen shi inda ni ma na kama hannayen nashi ina miƙar da shi ɗin kamar yadda ya buƙata ɗin gare ni. Amma kuma kamar ina ɗaga dutse gashi na saka da ƙarfi na na ɗago shi amma na kasa ya kasa jawo ni. Amma kuma na kasa jawo ne na faɗa jikin shi tsabe miƙe tsaye da ni a hannayen shi. Bai dare na ko ina ba sai a tsakiyar ɗakin shi kawai ya tsaya ƙiƙam ya ce sai ki fara aikin ki ko? Kallon shi ne ya ce bismillah ki cire min kayan ko? Kallon shi ne fuskar shi a ɗaure, dole na fara ƙoƙarin cire mishi rigar da ke jikin shi. Da kai ga wandon shi na ƙoƙarin cirewa ina kawar da kaina gefe. Tsaye yake ƙiƙam da shi sai murmushin abin da ya ga ina yi. Na kawar da kaina gefe ɗaya da nake yi. Inda na gama cire wandon na ƙara dukar da kaina ƙasa, ashe akwai gajeren wandon maza daga ciki. Jin bai motsa bai sa ɗan ɗago kaina. Kai ya gyaɗa min tare da kashe min ido alamun saura wanda ya rage daga ciki ɗin. A hankali kaina ya duƙe na ƙarasa cire mai wandon, sai na ji ya sauke ajiyar zuciya da sauri na miƙe na nufi inda towel ɗin yake. Na ɗauko ina miƙa mishi tare da kawar da kaina gefe ɗaya. Hannuna na ji ya riƙo da ƙyat na iya ɗago kaina tare da juya na ɗan kalle shi. Kai ya gyaɗa min alamun bai buƙatar towel ɗin yau. Na shiga uku na furta a raina. Ashe har a fili ma na faɗi haka. Ban sani ba sai na ji ya ce akan me kika shiga uku Fatima? Ko rabi ban bari ki shiga balle har uku. Mu je ki yi min wanka please. Da sauran na shige gaba yana bi na a baya sai faman kawar da kai kawai nake yi gefe ɗaya. Don ban san ɗago kaina na kalle shi don wani irin mugun kunya da nake ji a lokacin. Zama ya cikin bawon ruwa inda na fara yi mishi brush sai na hau yi mishi wankan ido na a rufe har muka gama muka fito. Dan towel na ɗauka yana goge mai jiki da shi sai faman lumshe idanuwan shi kawai yake a lokacin. Kayan da zai saka na ɗauko mai wani ɗan riga daga cikin kayan barcin sai wando gajere don na san ba zai fita zuwa ko ina ba kuma. Falo muka dawo ya ci abincin shi da ya ƙare ya koma saman kujera two-seater ya zauna, ni kuma na kama kwashe kayan na gyara ko ina tsaf. Inda yake a zaune da na zauna a ɗayan kujerar da ke gefen shi. Waya yake amma sai ya fito da hannu alama na dawo gare shi. Abin da ya buƙata ne inda na dawo daga gaban shi na zauna a hankali ya fara kai hannayen shi saman jikina yana aiwatar da wasu abubuwa na can dai na ma'aurata. Tun ina lumshe idanuwa na har ni ma na ɗan fara maimai da martani abin da yake min ɗin. Nan muka shagalar da junanmu a falon. Lokaci mai tsawo muka ɗauka aka cikin wani irin yanayi mai shagaltar da mutum a inda yake. Sai da ya tabbatar da kowanmu ya gamsu da ɗan uwansa sannan ya sarara mu. Ɗaki na ƙofar na wanka na gyara jikina tare da saka rigar barci na na nufi ɗakin shi. Dan na san dai duk wani abin da zai yi a ranar ya riga da ya yi shi a falo ko sai dai kawai mu kwanta kawai mu huta. Shi ma dai na samu ya wanka ya kwanta a hankali na hau gadon ta bayan shi tare da rungumar shi daga bayan shi. Murmushi na ji ya tare da juyowa jawo ni gare shi juyowa gare ni yana jawo ni cikin shi. Na mamaki da na ji kanshi da bakin shi a saman ƙirji na again. Sai daga baya ya faɗi na yi shagalar da saman ƙirji na tun ina nan tsaye da na har ya kai ni ma ina jin daɗin abin da yake min ɗin. Sosai muke zo da junan mu a ƙarshe dai ya shige ni yadda ran shi ke so sai barci mai nauyi kuma ya gaba da mu. Washe gari ba mu tashi da wuri ba sai after 9 na safe, don haka muka yi sallah a makarama. Ya ce kar na girka komai na koma na kwanta, idan mun tashi zai fita ya samu mana abin karyawa. Na muka koma barci sai tuwan muka tashi. Wanka kawai muka yi a lokacin duk muna buƙatar abinci kuma. Na fito falo na ji ana sallama, na nufi ƙofa na ga kowaye. Ya Bashar ne tafi ɗauke da basket ɗauke da abinci daga gurin Maryam. Ne sauri na karɓa yana gaishe shi tare da bashi hanya ya shigo ciki lokacin Sadauki ya fito daga ɗaki. Shayar da shi kayan da ya saka sun yi matuƙar mishi kyawu sosai. Dan suka zauna Suna hira nan da dining da kayan na fara haɗa a gurin yadda ya kamata. Bayan na buɗe na ga tuwo ne, tuwon semo ne da miyan yauƙi. Na ce mai ga abinci can na haɗa mashi a dining. Ya ce okay, bar na ɗan ci abinci ba shi. Ya ce bari na je gida ni ma jira na ake mu ci, na fito zuwa gurinka. Ka san Maryam yanzu ba ita kaɗai bace ba. Ita da waye ne? Ya tambaye shi. Ya ce an faɗa maka ni irin ka ne rago? Sai iya jefa ƙwallo a raga kawai, amma baka iya jefa shi inda ya dace a jefa shi ya shige ba. Dariya tare da kai mai naushi ya kauce mishi yana faɗin, baka da kunya wallahi. Wai ka mance ni sirikinka ne? Har zai fita ya ce kuna ko da labarin Umma ba ta da lafiya? Idan ka je ka faɗa mata please. Me kuma ya same ta? Ya tambaya cikin son jin hankalin shi a tashe, ya ɓata fuskar shi ce kawai dai dan matsala ne ita da Nafisa, shine ta gwabce kafanta. Yace mashayiyar ta shawo kenan ta zo tana hauka a gida ko? Yace raba ma a can na gane ta bugu a hanya, na ganta ta bugu a hanya, duk taxi inda ta tsare sai ya ki tsayawa. Ni na ɗauko ta zuwa gida, tana ta faman yi min tambele a hanya. Ya fita yana mai jin haushin halin rayuwa irin na Nafisa ta jefa kanta a ciki yanzu. Sai wani dukar da kai ke yi don bala'in nauyin shi da kunyar shi da nake ji yau din san ban iya haɗa ido na da shi. Can ya ce ke? Na ce na'am. Ya ɗago idon ya ce ɗago idon ki dube ni. Nan da ƙiran ya ɗaga kaina na kalle, sai na saurin dukar da kaina ƙasa kawai. Murmushi ya ce wannan kunya na mene kuma haka? Ko abin bai ishe ki ba ne ba na ƙara maimaita miki fiye da na jiyan ko? Da sauri na ce don Allah ya kai haƙuri kawai dai ban san yadda zan kalle ka ba ne ba dai. Okay, yanzu zan kawar da kunyar nan ai daga yau ba za ki ƙara jin shi ba ko? Aiko da gudu na kwasa ne cikin ɗaki har da saka kima na rufe ɗakin daga ciki. Wannan kenan. To kayan na marasa lafiya muka saye sai gidan su mama. Kwana 2 kenan da faruwa abu, amma kafan ya hau yayi sintim da shi. Tana ganin birgidin nishi da take, amma bai hana ta ɗaure fuskar ta ba a lokacin. Mun gaida ita tare da mata ya jiki, cikin ɗaure fuska ta amsa mana. Allah sai ya kare mata tare da miƙa kayan gaisuwar da muka zo mata da shi. Na miƙe na fita na bar shi a ɗakin nasu. Ɗakin mami na shiga na gaida ita, na fito zuwa ɗakin mu. Ina fita ɗakin mu Umma yayi Sadauki ya ce ina Nafisa take ne wai? Kuma bata amsa mashi ba sai Sagir ne ce mahaukaciya tana cikin mu na yar iska kawai. Kira min ita, ya ce wa Sagir ɗin. Ne ya miƙe ya shiga a ɗakin Nafisa ya ce ta zo, yayi Sadauki na magana da ita. Ta fito jikinta babu ko riga, ta ce cikin wani ya matsa fuska. Yaya Sadauki ina wuni? Ya amsa mata cikin girgiza kai tare da tausaya mata. Ya ce Nafisa ina son ganin ki don Allah gobe a gidana idan babu damuwa. Ta ce ina ne gidan naka ne wai? Ya mamaki da wannan da wai bata san ma gidan nashi ba. Ya ce Sagir zai kawo ki idan kin tashi gobe. Ta ce kai tsaye ni ba zan shiga mota da shi ba, ya illata ni gaban za kawai mugu ka gan shi nan wallahi yaya. To sai ta bashi don abin ya fara taɓa ta sosai, dole ne a taimaka mata. Ya miƙe yana faɗin kada ki manta please sai na ganki ɗin ko. Ya ciro kuɗi ga aljihun shi ya miƙa mata ya ce ga kuɗin mota idan zaki zo. Sagir ya ce kada ka bata yaya, wallahi wannan shegiyar mai za ta sha da shi don dama shi take nema, kaga ta dafa a gida tana neman na wanda za ta ware da shi idan mai shi yayi sakaci. Ya ce ka bata da su ai ta zo ɗin ne. Ka san Nafisa akwai cika alƙawari. Ta ce na gode babban yaya, irin ka muke so koyaushe ba masu hana mu abu ba. Amira ce kawai a fara lokacin mama tana daga ciki, na gaida ita tare da yi mata yaya kwana biyu. Banza ta ne kamar ma bata san ina gurin ba a lokacin, sai wayanta kawai take daƙila a hankalinta a lokacin. Na ce anti har yanzu kina kallon fim ɗin Queen of South kenan ko kin daina don shirin yayi nisa sosai? Ke Bintu ki kama kanki da ni wallahi da idan kika min tsiya yanzu na lahira sai fi ki jin daɗi wallahi. Haba anti daga tambaya kuma shine laifi, Allah ya baki haƙuri na ce mata. Sai ko ta ɗago da nufin kai min duka. Ji ta daga ƙofa ya ce kada ki soma wallahi yanzu zan ɓata miki rai sosai wallahi. Yarki ce koko an ki ce duk lokacin da kika ga dama zaki dinga dukan da son ranki. Duka kuma dukan wa kuma wai ban fahimci me kuke magana akai ba. Wai wa ake duka ne wai? Bai fasa magana bai ce kin san ina da haushin marin da kika yi mata ranar yau kuma don samun guri zaki ƙara dukan ta, to bismillah ga ki ga ta shege ka fasa. Tambaya ku nake wa ake duka ne wai? Yace maji rabu da yarinyar nan ƴan renin wayo ce. Yarinyar nan ban san yaushe ta zama haka ba wallahi. Har gida na fita ta samu Fatima da Mari ta tara shekun ƙawayenta a gida suna juya ta kamar ta sami yar aiki. Bai ishe ta ba kuma yanzu daga tambaya shine wai za ta duke ta again. Duka? Shin Amira dukan Fatima fa aka ce kina yi? Ko kuma ke ma kin fara shaye-shayen ne ki ba mu sani ba? Bata fara koyo ba sai renin wayo kawai. Ta ji na faɗa mata duk ta ƙara ɗora hannunta akan matata ko zagi wallahi sai na ɓata mata rai Allah. Ni kan miƙa na cire hijab ɗina da ke a jikina na fara gyara ma falonta duk yauni ya matse kaman ba shi ba. Na gama na kuma can wani ɗakin da dama ni ke gyarawa na mishi kwal na kwaso shara.
Mai yawan tsiya. Mama ta ce, ki duba ki gani yadda muke zaune a cikin shara haka saboda shegen son jikinki kin kasa gyara mana mazaunin mu, sai faman daƙilan waya kawai kike yi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.